Duk abin da aka ce maka fim ba gaskiya ba ne.
Gaskiya ne, kwaikwayo ne.
Ana kwaikwayon wani abu ne ake so a isar da saƙo na wannan yana abu ba daidai ba. Ya zo ya ƙarke, ya zo ya yi ƙarshe mara kyau. Wannan yana yin abu mai kyau, daga ƙarshe kuma ya zo ya samu sakamako mai kyau. To mostly masu ɗaukar abun nan suna ganin ai kamar abun nan a gaske ne, su mayar da shi zuciyarsu ɗabi'a, su ringa kyama. Shi yasa da yawa 'ya'ya yanzu mutane zaka ga 'ya'yan mutane da yawa sun lalace.
Saboda fatan
ba ka yi wa ɗan wani zaton alkhairi. Kuma yau ko wani ka gani ka ce masa ko da a zuciyarka ne wane tsinanne ne, to insha Allah sai tsinuwan nan ta dawo kan ɗanka.
Na'am. To Usaina, tunda ta yi wannan ƙalubalen, ban sani ba, tunda dai na san duk kusan abun ku iri ɗaya ne. Kuna kora waɗannan abun ne a cikin masana'antar shirya fina-finai, ko kuma ku a karan kanku kuke tunani ba kwa irin waɗancan layin?
Ai dama ita tarbiyya aka ce tun daga gida take. Wani zaka ga da rashin tarbiyyar sa ya taho. Wani zaka ga ɗan fim ɗin ne, amma abin da wani ɗan fim ɗin yake shi ba zai iya ba, sai dai iya ga yana yi ba ya bashi shawara. Ya ce wani abin da kake ba daidai ba ne ba, kaza kaza kaza. Saboda ɗan fim a mutane kuma ya kamata su ringa mutane su ringa mana uzuri. Akwai ɗan fim guda ɗaya da zai abun aka tashi sai a yi damejin yan fim gaba ɗaya.
Gaba ɗaya muku
Shi wanda ya abu ya kamata ku ringa alƙalanci. Akwai wanda zaka ga kana ganin shi ka san shi ba mai damuwa ba ne, ba mai matsala ba ne waye. Kuma ba zai a ce wancan ya je ya ebo ya yi rashin mutunci sa ya yi waye, a zo a jibga wannan wanda bai ji bai gani. Wannan ba daidai ba ne.
Na'am. Akwai wata shawara da yake da ita kafin mu je ga 'yan masu kallon ku a cikin 'yan uwanku masu shirya fina-finai?
Ito ni shawarar da zan ba wa jarumai 'yan uwana Kannywood maza da mata shine abu na farko dai duk abin da za su yi a duniya su ji tsoron Allah. Su tabbatar duk ko me suke yi Allah yana ganin su. Kawai shine ni shawara ta. Idan mutum zai ji tsoron Allah, in har mutum ya yarda yana jin tsoron Allah, to akwai abin da ko shi shi kaɗai ne in dai ya san na laifi ne ba zai iya aikatawa ba. Sai dai ɗan adam ajazi ne. Kuma wannan Allah ne mai yafiya, amma kawai duk abin da mutum zai yi ji tsoron Allah. Sannan ban da gasa mutum ya ce wani ya yi abu sai ya yi, ta iya yiwuwa shi Allah ya rubuta mai a littafinsa na kaddara zai yi abu da kaza. Kai kuma Allah bai rubuta ma ba, to sai ka zo kai ta wahala, ka shiga wata hanya, ka bi ta can, ka bi ta can, har ka zo ka halaka. Kuma abin tunda Allah bai rubuta ma ba ba za ka yi ba. Shi kuma already Allah ya rubuta masa, ko yana bacci a gida Allah zai iya ba sa wannan abu. To shawara ta shine ban da gasa, duk abin da kaga mutum ya samu rabansa ne, Allah ne ya rubuta zai samu. Kai ma in kana da rabo wallahi za ka samu.
To Usaina, ke kuma a naki ɓangaren yan uwanki yan fim, misali yanzu kin yi magana cewa akwai waɗanda sun yi motoci sun yi kaza, ko kuma ba ku ɗauka a kun jira har lokacin da Allah ya sa idan duniya ya shaida cewa gwamna ya baku mota.
Ni ma dai ba zai wuce shawarar maganar da ta ce ba, duk abin da za ka yi ka ji tsoron Allah. In dai ka ji tsoron Allah abu wallahi Allah sai ya duba ka.
Haka.
Shi ne dai.
To al'ummar gari kuma fa da suke muku kallon mafiya yawanci waɗanda suke harkar mata fasikai ne, marasa iyaye da makamantansu.
Al'ummar gari ni dai abin shawarar da zan ba su shine fatan alkhairi. In kai wa ɗan wani fatan alkhairi kana zaune zaka ga alkhairi a gidanka. Idan kana aibata ɗan wani kana zaune zaka ga ɗanka yayi abin da baka taɓa tunani ba. Shine